Asma'un garin Albasu ta Gabasawa daga kuma cikin ruwa na keto yanzu gashi na ƙara haɗuwa da Nasha-Nasha. Muna cikin labarin bazawara Nasha-Nasha inda muka ji a wancan makon ta kore mu inda aka nemi a yi mata ramuwa idan tana da buƙata. To, ni dai ba wai tambaya zan yi in ji an yi ramuwa ko ba a yi ba, amma dai zan so in ji yadda labarin ya ci gaba da tafiya.
Gaskiya ne. Sai ce wai amma idan ban yadda ba za a rama mun. Sai na ce masa ramuwa kuma ya ce Girkin ta ne fa.
Kuma ai girkin ta ne ko? To kin ga an kuka yi ramuwa kuma ta dawo fa.
A wai ai kin ga ramuwa ce ai ko? Sai na ce mai cabɗe sai na ce ni na yafe. Kin yafe to tukuna me kika yafe? Na ce kai na yafe maka. Na ce amma ita tunda bata nemi yafiya ta ba shikenan ta je ta riƙe. Sai na tashi ma kawai dama unguwa zani. Na ce to ni in zaka kai ni kawai wuce mu tafi. Ya je ya kai ni unguwa.
To amma bari in ɗan miki tambaya a nan kaɗan. Wataƙila ban sani ba ko akwai abubuwan da kika ɗan rage masa. Shi yasa wataƙila har yake ma ya ɗauki kwanan ke tafi wani gurin. To ai kin gani sai mu ji gaskiya ko kuma daga laifin ki ne.
To
Ke yanzu ba ni laifi da kike ta masa ke ma a wannan tafiya? Har yanzu ban ji kin gaya mana laifin da kika mai ba.
To ni wani laifi zan ai da na yi masa zan gaya miki. Ai kin ga a farko na gaya miki dama ina da ɗan tsiwa ta da ɗan iya yi kin gane? Kin ga dole za ta ɗan yi haƙuri da ni ko ba haka ba shi ma kuma haka. Shi kuma da farko kin ga ai ko me na yi tunda yana ganin na ƙaramar yarinya kin ga ai daidai na yi.
Kuma kina duk kina kyautatawa duk da ake tsallakewa a tsallan baka ɗin duk ba laifin ki ba ne. A tunani. A to ta
Wallahi ne dai ba ni da wani laifi gaskiya in dai a nan gurin ne.
Kina ƙoƙari.
A wallahi ke kanki aka zube miki na mata aka cewa zaki zaba ba zaki nuna can ba.
A ni ko ya za a zube min.
Eh mana.
Wannan ta fi ƙarfi da. Kin ga ai ni ban ganta ba ke yanzu ke nake gani.
A ba ki ga to sai nuna miki hoton ta.
To, kin gani? A'a ba kai ga haka ba. Ba sauraro ko kuna son hoton ne. Ni sai ɗoro muku da natin da na taɓa in ta
A wallahi kuna kin ji comment.
To muna jin ki ya fita ya kai ki unguwa.
Eh ya kai ni unguwa ta shike da ni wallahi a nan ma na manta saboda ni bana riƙe abu gaskiya idan kika ga na riƙe shi to ko irin ban dan fitar da shi ba shine zai dan dame ni. Wallahi sai na manta da zancen kwata-kwata. To a lokacin sai dinga wani abu kuma daga baya. Idan yana son dai haka kin fahimta idan yana dan buƙata ta to yana jin tsoro na gaya miki. Yana jin tsoro sai dai dan in ya zo dan wucewa haka ya ta yin wannan sa'in ma ina kallon shi so yake ma haɗa ido saboda ai ba zai iya shiga ɗaki na ba eh ya dan mun magana haka ta ido in ya dan dai ya fito na haka ni na gane. To wallahi ni kuma sai in yi kamar ban gan shi ba wani sa'in saboda raina ɓaci yake yi.
A ce tunda
Ita tana gadara yawa mijinta ne ni kuma sai dai a ɓoye kuma a ɓoyen ma wallahi da kika san ɓarauniya haka zan fita sadaf sadaf fa in ya ishe ni da flashing a waya.
Flashin ba ma kira ba.
Eh mana to ai in daga flashing din wani kan wani na san me yake nufi. Zo kenan eh mana.
Ki kawo kenan.
Wallahi ni kuma ko wani sa'in sai in ki zuwa wani sa'in kuma ya ta kira na ya ta kira na ɗina a waya ko ya ta min flashing to wallahi haka zan fita sadaf sadaf kuma idan ta bi ba za ta yi bacci ba. Kin ga wannan sadaf sadaf din in dai ba leƙowa akai ana kallon ka ba ai ba za a ji ba.
Haka.
To wallahi sai na kai daidai wajen wani sa'in ma sai na kai ƙofar ɗakin shi sai ki ga na shige da gudu da
To in kin shiga da gudu ba ta biyo ki ta ce ki fito?
Ba za ta ce in fito ba sai dai kawai ta zo ta yi tsaki ko ta kwana tana wucewa a tsakar gidan.
A tsakar gida?
Eh, ta yadda abubuwa masu ƙara don musan tana ba.
Dan kusa tana da.
Eh mana.
Wallahi.
To saboda yana jin tsoro ne ma ina jin tsoro. To haka fa muka dinga yi wallahi babu tarbiyyar nan kin gane? Dan akwai lokacin da wallahi yaranta suna tsakar gida. Da rana fa babu makaranta an yi hutu. Ni kuma lokacin ni zan karɓi girki yau zan karɓi girki zan ce ma na ma karɓi girkin amma dai ban san a yaya mazaunin abin yake ba. Ni dai gaskiya ni da na san dama tana ɗakin ba zan shiga ba gaskiya wallahi ban sani ba. Sai na shiga ɗaki kafa ki ce wai rufe ɗakin akai ɗaki a buɗe yara suna ta harkokinsu a waje.
Ba sa shiga ɗakin baban yara?
Wallahi suna shiga.
Allah.
Wallahi suna shiga. Saboda wani abu da take yi ma idan girki na ya zo da ta ga ya tsiri ya daina shiga ɗakin ta aikin ga so yake in shiga kenan ko tunda ɗakin ta yake tafiya ya ci abinci ta saba to da ta ga ya tafi ɗakin nan nawa na je na kai mai abinci ɗakin sa kai to sai ta tarkato yara da sun fara faɗa sai a ce ku je ku gaya wa abban ku in suka taho ga baki ɗayan su ɗin nan to kan gadon shi gaba ɗaya za su kwanta kin gane? To daga nan suna damba suna damba har su yi bacci.
Sai su yi bacci.
To in suka yi baccin nan fa sai dai ya bi dare ya ɗauke su da ɗaya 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 ya kai su.
Dan akwai lokacin da wata ran kawai ni dai ina zaune dai sai na ga ya shigo ɗaki na ranar. Kawai dai na ta dan ma dai mamaki, yana shigowa yana kallo yana kallo har bacci ya kwashe shi sai ya bacci. Sai ce mai ya tashi ya tafi ɗaki, sai ya ce kawai anan zai kwana. Na Allah ni ko ba zan rufe ɗaki ba.
A'a, sosai ma.
Sai na rufe ɗaki. Wallahi ni dai ranar ina ga ba ta yi bacci ba. Da ta dinga wucewa nan tana yadda abubuwa.
Da kwana ka to ba ta tsoron ma dare ko wani abu.
To ai ita ba aljana kanta ce.
Ka inna lillahi.
Ai kwan gaya miki girkin ta yana zagayewa yana shiga ɗaki, ga fa yara, yaran ba ɗaki ne da su daban ba, wallahi kawai ta sa sakata a ɗakin nan ta rufe ɗakin.
Da ita da
Gararam da ita da shi, wai da ƴaƴa fa, da ita da shi da ƴaƴa har da fa budurwa.
A cikin ɗakin.
Ta rufe ana ta haukan wai su sai su kwana a falo, su a cikin ɗaki, wai duk da in ji zafi. Ni dariya ma a abin ya dinga bani. To haka gaskiya ta dinga yi. To da ranan nan sai na shiga zan je in ɗiba abinci haka in dafa.
A ɗakin shi ne?
A ɗakin shi. To ni na ɗaura ruwa yana ta tafasa. Sai na tafi ɗakin kawai ina buɗewa. Kawai na gansu sai na yo kwana na dawo. To dai kwanan nan na dawo na jira na jira na jira da Allah ba sai ta fito ba, sai ta ki fitowa, kawai ta ci gaba da abin da take yi. Sai na ce ni kawai za ta ga ɗanyen kaina. To na ga ga yara ga waye ba ma sa gudun wani ya shiga. Ni kwa kawai na kutsa kai wallahi na ji na ɗiba abinci na. Na gama ɗiba. Kawai suka kame da suka ga na shigo. Ni kwa na juya na ce to Allah ya yi muku masifa. Allah ya yi muku masifa, Allah ya yi muku abin da yake damun ku, me dare ya bari. Da ce sai yanzu rana kirikiri ga yara.
Kuma girkin ya shiga ma.
To girki na ya shiga tun da azahar ta yi. Da azahar fa na ce dan bala'i sai ka ce wani sabon aure ne musu tsatsa.
Amarya.
Ta ina ganin ni yarinya. Ni yarinya dan girma Allah ba a yaka da ni ba sai ita. Wallahi ni musu tsatsaf. Suna suka kame ɗin nan. Na gama kare musu abin da zai na kare musu tanadi sannan na fito. Waye yake da bakin magana? Sannan na fito na je na ɗora girki na kawai na ji wani bakin ciki.
Kina ta kina girki.
Eh mana wallahi ni dai ranar abinci in gaya miki ko ta cewa.
Saboda
Ita dafa da kanta da kanta, eh mana. Ta fito tana ta waƙoƙinta.
Hada waƙoƙi?
Hada waƙoƙi irin na rashin kunyan nan.
samu 'yanci kenan.
Eh na ce tabbi na ce wallahi ni ko ba rashin kunyar da na iya baki iya ba a raina.
Inna lillahi.
Shi kuma ya kasa haɗa ido da ni, in na kalle shi sai ya sunkuyar da kai. Na ce haka dai kawai da dare. Haka ne dai na dinga yi, bakin ciki ya ishe ni. To gaskiya ni dai ban kuma ganin sun yi wannan batun da ne musu haka, kuma ita ma na san ai babu wanda zai so ka gan shi a wannan yanayin tun bana ba kishiya ko ba haka ba. Na san kawai tsaba kwarewa ce a rashin tunani zan ce ko me. Kawai shi yasa ta yi wannan. To haka dai haka duk da irin waɗannan abubuwan gaskiya. To gaskiya irin dai haka din ne dai suka dinga faruwa. Yauwa akwai abin da ban na manta.
To fa wannan mantuwa dai.
Eh gaskiya lokacin shi irin mutum ne mai bala'in sanya sai kaya. Yana sanya siyo mutum sutura ba mu ba ba yaran ba. To gaskiya lokacin da na sami yara na wallahi an ta Asma'u sai dai idan ya siyo wa 'ya'yanta kaya, kin gane? Sai dai idan ya tashi karo musu a na 'ya'yanta sai ta ba su waɗanda suka gama sawa. Kin gane?
Sai ta ba na 'ya'yan.
Sai ta ba na 'ya'yan, wallahi ba zai iya siya musu ba. Yana jin tsoro. Ko kuma alal misali ya kawo yaro na kaya kala, idan kala ɗaya ya kawo insha Allah sai ya kawo musu kala hurhudu ko biyar biyar.
Yara.
Eh. Dan akwai lokacin da yaro na ya tashi, wannan yaron da bai wa kaya ba. Kin ga ai yaro zai tashi ba shi da kayan sawa ko? Sai dai haka waɗanda na samu a barka. Kuma akwai kayan da kana ganin mijinka yana da ɗan hali ba ka iya sawa yaro ka fita da shi ba.
Gaskiya.
To za mu yi tafiya garin su sai na ce mishi ka san yaron nan fa ba shi da kaya, ni fa akan in ba za ka sai mai kaya ba ba za ni ba, kuma yana so in je. Ai ko ya je, to dama ina tunanin ko dama ya siya ko kuma dai a ranar ya siya ban sani ba. Sai gashi ya siyo mai kaya kala bakwai da takalma ko guda biyu ne ya siyo mai ko uku. Kaya ba masu tsada, jeans jeans kaya biki gansu ba kayan. Ya rasa yanda zai yi ya shigo da kayan. Ni kuma na ce ba zan shirya ba, kuma ana gobe za a tafi. Kin ga irin tafiya za ka yi mai nisa, ai kin ga tun ma ka haɗa kayanka ka kwanta ma da wuri tun da asuba za mu tafi. Ya rasa yanda zai yi ya shigo da kayan, gashi ta turo min yarta budurwa ta zauna a ɗakin, kin ga ta ga me zai kawo min. Ai kuwa na ce ina ta zaune ni dai ina kallon sa yana wucewa, na zata kayan ne bai zo da su ba, ni kuma raina ya ɓaci ya ɓaci, ina ta tunanin abin da ma zan gaya mai. Can sai Allah ya taimaki yarinyar ta fita, tana fita kawai sai na ji an jefo ni da leda. Da Dama haka yake yi ai, ko yaran ya siyo wa takalmi ko wani abu, sai dai kawai in shiga in ga an cilla min kan kujera.
To.
Kin gane? To ina gani kawai zan yi shiru, ba zan yi godiya a gabanta ba. Sai na ga kayan nan kawai an jefo min kaina, sai na firgita, na ce me haka? Sai ya min haka irin ya toshe min baki.
Ya ce ki shiru.
Eh, in yi shiru. Ina sai na tafi cikin ɗaki kawai ina buɗe na ga kayan nan, na hau munna, na hau jin daɗi. Sai na haɗa kayana na ɓoye. To kin ga duk irin dai wannan a ce ɗanka wai sai ka ɓuya sannan za ka sai mai kaya, kin ga ai duk babu daɗi, ranka ba zai dinga daɗi ba.
Sosai.
To wallahi ni irin wa'annan abubuwan gaskiya ni duk shi suka sa ya fita daga raina. Gaskiya to a nan dai shine dai ƙarshen dai iya abin da na ɗan tuna.
Daga nan mun ji wannan ƙarshen wannan labari na wannan miji na farko. To daga nan me ya faru? Ina kuma aka tsoma kafa?
To gaskiya daga nan dai sai na dawo gida dai, da na dawo gida tunda gaskiya ba laifi. Ina da son ɗan yi kwalliya. Gaskiya sai aka yi ta ɗan zuwa guri na mutane kala-kala. Kala-kala. To gaskiya kin san kowace mace akwai kalan mijin da take so. Duk wanda ya zo sai in ga to ai ni dama can ban ma iya zaɓe ba. Ai ni yanzu fa ma nake ƴan matanci.
Oh. To ke wani kala ke so?
Kin gane?
Tana son fari, wani baki, wata dogo, wani gaje.
A gaskiya. A ni gaskiya fari bai cika burge ni ba. Kin gane, kawai dai ina son in ga mutum yana da tsayi.
To.
Eh, yana da tsayi, yana da ɗan faɗi, kin gane, kawai dai giant.
Dogo kenan.
Ina son mutum.
Da kyau. Yadda kike kenan.
Gaskiya ne.
Sai ku haɗu duk ku haɗe a ɗaya. Duk masu tsayi ko da ke to ba za mu saki a layin gajeru ba.
To,
Ba za mu saki a layin kuma masu tsayi ba.
A wallahi kiba ce ta sani shi.
A to kika kin ga mu sai da kike. To kun ji ku
A ba fa irin katuwar da bace.
sai dai ku ji dai duk dai ku zaura wannan in kun ji duk wanda ya san cewa giant ne to akwai kasuwa a nan.
Sai ya ƙarasu. Ai to ba na son mummuna, ina son kyakkyawa.
Mai kyau kenan, mai ɗan hanci kenan.
Amma kuma ba na son kyakkyawa can waɗanda 'yan mata za su dinga son shi yawa.
Za su ƙwace miki? To baina baina dai.
Eh, ina dai son wanda na fi shi kyau. Kin gane?
Wanda kika fi shi kyau?
Eh mana. Ai kin ga ana so mace tafi namiji kyau.
Gaskiya ne.
Yawwa, to ina son wanda na fi shi kyau.
Haka ne, mai hanci kenan.
A'a, bai kai ya kai nawa. Ai
Sunan wani gari wai shiriruwai. Kai kai.
to gaskiya shi ke
To kuɗin bari dai.
mu ba shi haka.
Da wata magana zan faɗa amma dai na yi shuda na samo miki dan a da gani.
Kin fasa. Ah, na gode.
Auke tun da baki gani ba kiya ce ta gode.
Da shi kenan sai wata rana na je kemis ɗin mijin ƙanwata. Na je gurinsa sai muka haɗu da wani haka dai, na ɗan je gurinsa muna hira, ina ɗan kai mishi alawa madara yana siyan min. To ranar bai bani kuɗi na cikakku ba, na je na rafka tagumi, na je sai ya bani kuɗi na. Kawai sai wani ya shigo shagon, sai na shigo sai ke cewa ke ai ba a tagumi kaza kaza, an ya ɗan tsokana ta dai haka. Har na yi dariya yau, har na yi dariya dai.
Na yabawa.
Na gama abin da zan nace sai fa ka bani kuɗi na yau, muna ta dai yin, sai ce min wallahi yau ba zan baki kuɗi duba yau, duk wanda ya zo gona yau ba ranar biyan bashi ba ce. Muka yi ta dai dariya, kuma sai ya ban kuɗi ya ce wai in wa ƙanwata alawa madara, kin gane?
To.
Tunda ita ba tassa ce.
Eh.
Sai nake tsokana shi nace to wallahi a ciki zan cire kuɗi na. Na dai taho. To bayan na taho sai ƙanwata ta kira ni a waya take cewa wai zan tuna wani wanda muka haɗu a kemis. Sai na ce ni gaskiya ni dai ai mutane da yawa sun shigo su.
Ina ga dai ba giant ba ne, wataƙila da ba ki ba.
Sai na ce mata ni gaskiya ban tuna ba. Sai ta ce to wallahi wani ne ya ganki yana son ki, amma dai za su zo. Sai na ce to shikenan. Sai rana kawai sai suka shirya suka ce za su zo, sai ya zo. Yana zuwa muka gaisa haka, sai ce min to shi so na yake yi kaza kaza. Sai na dai gan shi dai ba dai irin wanda nake so din ba ne ba, kin gane?
To, baina baina.
Eh to ai irin dai ba shi da kiba kwata kwata, kuma ba shi da wani tsayi dai, ba fa kai ɗaya ba fa, kuma kin gani ina so namiji ya fi ni tsayi. Shikenan sai na ce kawai dai ina ta dai kallon su, na ce Suka gama dai bayanin su suka tafi. To ana nan dai yana dan zuwa, ni dai ban iya korar shi ba. Yana dan zuwa, yana dan zuwa. To gaskiya kawai dai abu ɗaya dai ya iya soyayya, kin gane?
To.
Ya iya soyayya sosai.
Wai menene iya soyayya? Kalamai?
Eh to da kalamai da kulawa. Kin gane?
Yawwa, to ai sai ji ana ce mutum ya iya soyayya.
Eh to ai kin ga soyayya kala kala ce ko? Ya iya kulawa da mace, yawwa gaskiya ya iya.
Tarairaya kenan.
Wannan ne ya siye ki kenan.
Gaskiya to ni dai ban san sanda na fara san shi ba, kuma in muka dinga waya na akwai lokacin da baban mu ya dawo yana ta nema na, kullun ya dawo ina waya, kullun ya dawo ina waya, da na ya dawo da yamma. Ashe wai tun wajen azahar yana gida. Ni kuma akalla muka fara waya da shi tun azahar ɗin nan za mu iya kaiwa, in kika ga ya kashe to sallah zai yi ya dawo, sai mu kai magariba muna waya.
Ah, lallai.
To ranar baban mu har ya dawo sai ya ce ina ina, aka ce masa ai waya nake yi. Ya kuma shigowa aka ce waya nake yi. Sai ya aiko kanwa umma me yake cewa ta zo ta ce masa wai yaushe aka daura auren nan ne ban ba su goron gayyata ba.
In ji shi baba.
Eh, sai ya zata wasa take min, sai nace da ke irin kusan sa'an mace. Kanwa baba ta mu sai take ce mata dan Allah ni ki rabu da ni. Sai kawai na ji baban namu ya leko da kansa yana cewa ni wai yaushe aka daura auren nan ne ba a gayyace mu ba. Sai na hau dai dariya. Gaskiya ni dai ban san yadda aka yi na fara san shi ba. Na fara san shi, na fara san shi, ya sa min suna, na sa mai suna.
Wani suna kika sa?
Eh wala yana ce min tawan, ina ce mai nawan.
Da kyau.
Gaskiya ina bala'in san shi, eh sosai, ban san yadda aka yi na fara san shi ba. To rannan dai ana nan ana nan dai sai ya nuna min zai turo. Na ce to ya kamata, don ni gaskiya na gaji da zaman gida. Na gaya min. To sai ranar da daddare mun gama waya da shi, tunda muka fara waya ko yana kasuwa muna waya. In ya tashi dai ya zo ƙofar gida zai ce min to zan shiga gida, to an gama waya sai ya fito. Gaskiya in yana gida baya kira na. To ranar mun gama waya kenan mun yi sallama, kawai wajen 12 dare na fai bacci, kawai sai na ji an kira ni. Ana kira na sai na ɗaga wayan nake cewa waye? Kawai sai na ji muryar mace. Tana yar kaza kaza, yar kaza kazan uba, irin tana a sharfa manya manya ba masu gunna. Tana na nomin su, sai na ce mata wai wace ce ne? Na ce gaskiya dai wrong number, ki duba number da kike kira. Sai ta ce wani irin wrong number? Ta dinga gaya min haka kalaman cin mutunci, wallahi har da zagi dai da ban taba jin an yi shi ba a duniya. Ta manna min shi da irin yan barikin nan kaza kaza. Kawai sai na kashe wayar, na kashe ta gabaki ɗaya, sai na ce gaskiya wannan wata number take nema. Shikenan washe gari da azahar sai aka kuma kira na.
Da number dai?
A wata number ce daban. Sai aka kuma kira na, sai na daga, ina dagawa sai na ji kawai ta fara auno min zagin nan, kawai na ji na hasala. Sai na ce wai kewa kike nema ne, ki duba number fa da kike nema. Sai ta ce ai ke ce masu kwasuwa, masu yi wa mata kwatan maza, muna zaune a gida ku dinga ƙwace mana maza, kaza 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 kaza. Na ce to, na ce ashe baki yarda da kanki ba, ke kina mace ma har wata za ta ƙwace miki namiji. Na ce to duk yanda aka yi matan wane ce ke, kin gane? Sai na ambaci sunan shi. Na ce saboda a cikin yan barikin nawa shine yake nace min. Kin gane? Na ce to yanzu haka baki je a yi miki test ina ga na samu shi kanjamau.
Kika ce inna lillahi wa inna ilaihi.
Sai ta hau gaya miki wani irin zagi, tana ihu tana zagi, kawai sai na kirkire mata da dariya, sai na kashe wayan nan na ƙyale ta. Ta dinga kira, ta dinga kira na, kawai sai in daga sai in ajiye wayar. Kin gane? Aka dinga ci mata kati, ban ji ma me take cewa ba, ba hands free na samu. In ta kira ni sai in daga sai in batta ta yi, ban san me take cewa ba, ana cinye mata kati. To gaskiya ban gaya masa ba. Ban gaya mai ba har lokacin da aka kawo kuɗin auren. Da aka kawo kuɗin auren na tafi gidan wan babana, ina hanya sai na ga an kuma kira na. To kawai sai na ce wannan number kamar na dan taba ganin irinta, amma na rasa ina na santa. Kawai sai na daga. Ina ɗagawa a shi lokacin ina ga taji auren za a yi. Kawai sai na ji tana kuka. Tana kuka tana daddana min ashar, tana kuka tana daddana min ashar. Wai hada su da na ma san shi waye. Da ba zan ma aure shi ba. Sai na ce to, na ce shi ko wani irin munin hali ne da shi haka, ke har kika iya zama da shi, ni ba zan iya ba. Na ce ai ni ma duk mugun halinsa haka zan zauna da shi, dan wallahi na fi ki san shi. Sai ta ƙara kutun min ashar. Tana zagina, tana zagina. Wallahi idan na sake na aure mijinta sai na yi nadamar da ban taɓa tunani ba. Ita da na aure mijinta gwara in gwammace wa kaina ma na mutu.
To.
Eh, gwara in mutu wallahi dan aure mijinta, na tabbatar wa kaina mutuwa ne akan aure shi. Ita wallahi ƴaƴanta ba su da ƴan uba, ita kaza ita kaza, irin da wayannan maganganun ni wallahi da shirme na ɗauka kawai.
Baki taɓa gaya masa ba shi?
A ranar sai ranar na gaya mai. Shikenan ana tana kashe wayar kawai sai na kira shi na ce ni fa na fasa aurenka. Sai ya ce saboda me? Kamar yaya, wani irin magana ne? Na ce to gaskiya matarka tana kira na a waya. Ban gaya maka ba ne ba. Tana kiran ki wace number? Sai na mai text din number, sai ya kira ni. Da yaushe ta fara kiran ki? Sai na gaya mai, na ce to amma gaskiya Kai mata wonin, babu ruwanta da ni, babu ruwanta da harkata. Na ce ban ma nuna mai fa irin na rama ba, na ce mai kaga, na ce ni daraja kama fa ta ci, ban sani ba ko mata ka ce shi yasa ban rama ba. Na ce amma da da ta kuma kira na gaskiya zan iya ramawa. Sai ce min to shikenan, dan Allah ki haƙuri, insha Allah ba za ta kuma kiran ki ba. Sai na ce mai to. Ya ce amma zai je ya gaya mahaifiyarsa, ta gaya wa mahaifiyarta, ta yi mata faɗa. Sai na ce to shikenan. Gaskiya dai daga lokacin ina ga ko ta ji faɗa ne ko wani abu, bata kuma kira na ba gaskiya har aka zo aka yi aure. To bayan an yi aure ina ga ban fi ko sati 2 bane ba a gidan sai ya kawo min yaran ƴaƴanta da daddare. Ya kawo min su, na gansu ƙananu ne ma dai yaran gaskiya, ƴaƴanta huɗu. Ya kawo min su. Na gansu sai ya ɗauke su ya tafi da su. Ni kullum sai in dinga ce mishi ni yaushe zaka kai ni.
To, kan yi aiki mu lokaci ya kawo mu. Masu sauraro, lokaci ya cika, a tara a shiri na gaba.